Kwamishinan dindindin a hukumar aikin hajji ta jihar Zamfara kuma shugaban kwamitin kula da sansani. Akramakallahu, gashi an yi jigilar sufarin maniyata na ɗaya, na biyu har zuwa na uku.
Na'am.
Wani ƙarin haske za ka yi ma al'umma a wannan gaba?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sayyidina wa nabiyina Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda ka sani, cikin ikon Allah wannan shekara a wannan hukuma ta aikin hajji, Allah cikin ikonsa ya arzita mu da samun damar gudanar da wannan aiki ta hanyar ma'ana jigilar mahajjata waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddari za su samu zama cikin mahajjatan wannan shekara, saboda ƙalubalen da a tattare a cikin wannan shekara, musamman yadda abubuwa suka zo muna da yadda muka yi zato cewa ai wannan shekara muna zaton samun kujeri da yawa, saboda tunanin an yi shekara 2 ba a gudanar da wannan aiki ba. Mun sa kuma kamar yadda dukkan wanda a cikin wannan mu'amala ya sani, Allah ya taimake mu a wannan jiha tana da jagora, ma'ana mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun Shatimar Daular Usmaniya, ya kai ya komo wurin ganin cewa tabbas wannan jiha dai mun samu ƙari. Don ka lura shekara ta 2019 mun tafi mutum 1,800, kaga rabin abin da za a bamu kujera 900, amma shigarsa da ficensa da amfani da damar da Allah ya bashi saboda mu samu dai al'umma mu su tafi da yawa, muka samu kujera 1,303. To bayan an yi wannan, muka zo aka tsara aka zauna, kuma ya fito da cewa lalle tabbas mahajjatan da sun kaba kuɗaɗensu shekara ta 2020 da kuma shekara ta 2021 su ne za a baiwa waɗannan kujeri. Kuma ya ɗora mana amana tsakaninmu da Allah, kuma sannan mu ko mu ɗora ma jami'an rijista alhazai na ƙananan hukumomi amana, sannan mu tabbatar da cewa idonsa bayyane suke suna kallon kowa game da wannan aiki, cewa kada son zuciya ya shigo, wani ya amfani da babban motar shi ko matsayin da aka gare a cikin gwamnati a taushe haƙƙin talakawa waɗanda sun yi noma sun aje dukiyarsu ba san inda za su kai ta ba, sun kawo a hukumar alhazai da niyyar su su sauke wannan farali, a zo a aje su gehe a ɗauko waɗansu shafaffi da mai a ce an sai musu da waɗannan kujeri. To wanda duk aka sama da hannu a cikin irin wannan mu'amala, komi girma ne, mai daraja gwamnati za ta ɗauki mataki a kansa. Kuma a haka muka zo muka tsare wannan amana, alhamdulillahi muka koma ga su jami'an rijistar nan. Bayan mun zauna da kantomin ƙananan hukumomi, muka dibi kowace ƙaramar hukuma abin da ta yi a shekara ta 2019, kuma a bisa wannan tsari muka raba kujerun nan, sannan aka dawo sauran abin da ya rage kuma aka sake allocating na shiga ƙananan hukumomi don dai mutane su amfana. Tunda akwai ƙaramar hukumar da mun yi la'akari an ka bi tsari na shekara ta 2019 kujera 7 kawai za ta samu, kaga kuma ga maniyyata a gare ta, sai aka yi amfani da wannan sauran da suka rage aka ƙara musu domin su ma su ƙara shigowa cikin jama'a. To bisa ga wannan haka aka ɗauki wannan tsari har Allah ya ƙaddari aka fara samar da biza. A lokacin da aka fara samar da biza, kamar da ka sani, jirginmu na farko mu ya tashi daga nan zuwa Sokoto, muka tafi da alhazai. Bayan an je kuma a can ne aka kira su aka ba su fasfot nasu da BTA, kuma cikin ikon Allah jirgin ne ya tashi ƙarfe 6:05 na asuba, wanda mafiyan kushe da huki don da ku ake wannan hidimar. Haka kuma muka sake sa ranar da jirgi na biyu zai tashi, cikin taimakon Allah kuma Allah ya taimake mu wannan biza ta zo mana kamar yadda muka buƙata wajen alhaji 400 da wajen 28, su ma alhamdulillahi suka tashi zuwa ƙasa mai tsarki. To kusan abin godewa Allah cikin al'amari shine a jihohin Najeriya da farko-farkon ɗaukar mahajjata, jihar Zamfara ce kaɗai mahajjatanta suka tashi a cikin awa 24 a ce an kira su an tantance su. In ka diba duk da headquarter tarayyar Najeriya kusan mahajjatanta sai da suka kwana 3 a airport sannan suka tashi. Maiduguri da mahajjatanta suka fara, su ne aka buɗe suka fara tashi, ko da suka tashi mafi yawansu ba su tafi da guzuri ba, sai daga baya aka tura musu. Muku alhamdulillahi duk mahajjatanmu na Zamfara za ka iske kowa ya tafi da guzurinsa.
Da kuma fasfot nashi, kuma cikin salama, babu matsala, babu wani abu wanda aka cewa ya taso mara daɗi tun da muka fara har zuwa yanzu. Alhamdulillah, mun samu taimakon Allah.
Akramakallahu, idan na ɗan sake maimaita makamanciyar tambayar abokin aiki cewa akwai wannan jirgi na ɗaya, na biyu, na uku, yanzu ga na huɗu insha Allahu. Kuma kamar yadda mun ka shaida, ba a samu kowane irin tsaiko ba kamar yadda ake can baya. Za ka ga ana iya kira alhazai ko da sansani suna iya kwana guda da koyini ba su wuce Sokoto ba, Sokoton ma suna iya ɗaukar lokaci, amma wannan karon da nan sansani da hilin jirgi ba su taɓa ɗaukar dogon lokaci ba. Ina wannan nasarar ta samu asali?
To, alhamdulillah, na farko kamar yadda na faɗa, a jagoranci mai kyau a cikin al'umma wato ba ƙaramin abu ba ne. Ka san abin da nake faɗa cewa taimakon Allah da muka samu, shi mai daraja gwamna in ya sa rai ne ga abu, to ya riƙa kenan sai ya tabbatar da mai kwance buzu naɗi. Tun da aka fara hidiman nan, ƙarfe 2, ƙarfe 3, 4, 5 na asuba in ka kira shi za ka gane yana online, saboda ya san shi mi mahajjata suke ciki. To duk wata nasara da ita hukumar aikin hajji ta Zamfara ta samu ta ta'allaka ne daga cikakken goyon bayan da ta samu ga mai daraja gwamna da kuma shi Amirul Hajji da shi shugaban hukumar alhazai da mu da muke mara musu baya. A bisa tsakani da Allah, kowane ɗan adam bai iya cewa ya zama 100%, amma alhamdulillah wannan jerin waɗannan jagorori da na faɗa ma to sun taka rawa kashi 98 ko 99 cikin 100 na ganin cewa an cimma nasara. Saboda mi? Saboda dukkan waɗannan, tun daga shi mai daraja gwamna har shi mai girma shugaban hukuma alhazai har shi Amirul Hajji na wannan shekara, ba lokacin da za ka cewa an yi awa 2 ba gane a cikin kan ba. Kana nan za ka ji an ce ga Amirul Hajji cikin kan, kana nan shi shugaban hukuma alhazai yana ciki, shi Amirul Hajji yana ciki. Su dai ga a ake cikin miyu, wani irin matsayi mahajjaci yake ciki, wani irin hali suka ƙoƙarin su gani in akwai matsala su ɗauki mutum a mataki na karewa. To duk inda aka ce shugabanni sun tattaru sun damu da al'amarin al'ummarsu, to insha Allah za ka samu taimakon Allah ya sauka a wannan wurin.
To, algaba ta malam, kamar yadda kai faɗi bayani cewa muna da mahajjata maniyata da dama da suka biya kuɗinsu, kuma ya kasancewa matsalar ba a samu kujeri masu su ba, wasu ba su samu ba. Su waɗannan da ba su samu ba, akwai wani shiri da aka yi musu na musamman, misali kamar idan Allah ya kai wata shekara?
Ba shakka, kamar yadda na faɗa ma cewa wato shi mai daraja gwamna ya ɗauki abin nan da gaske da hannu biyu, kuma ya ba mu amana, kuma mu alhamdulillahi mai gwargwadon abin da muka iya yi matsayinmu na kwamishinona a wannan hukuma da waɗanda suke ƙasa da mu dukkanmu, ma'ana an sa kaman takunkumi na ƙoƙarin a danne waɗanda ya cancanta a aza waɗanda ba su cancanta ba. Saboda haka aka bi wannan hanya aka zaƙulo, za ka ga duk mahajjata waɗanda suka tafi za ka iske daga 'yan 2020 sai 'yan 2021. Haka muka tsara abin nan da wahala, ba mu sani can ƙasa ba, amma mu dai a nan hukumance ba mu yadda aka shigo da wani sabon alhaji wanda wannan yanzu a taushe wannan a cire shi a sa wannan, ba mu yadda da wannan ba. Kamar yadda mai daraja gwamna ya ba mu amana, to haka muka yi ƙoƙari muka kiyaye, kuma Allah ya taimake mu muka cimma wannan nasara. To haka su ma waɗanda Allah ya kaddare ba su samu ba, muna da tsarin su, muna da list nasu, matuƙar kuɗin su sun shigo a hukumar alhazai. Saboda kullum abin da za ka lura, waɗansu na yin amfani da wasu agent, maimakon ka taso mai RO wanda ita hukumar alhazai ta ce shi ne ta ɗora ma alhakin ya yi rajistar mahajjata a cikin ƙaramar hukuma, sai ka iske saboda ƙarancin ilimin waɗansu 'yan uwanmu da suke cikin karkara, sai su ɗauki wani mutum su ta'allaka shi cewa wannan shi agent ɗinsu, komi za su yi da shi suke hulɗa. To sai ka tarar wani lokaci gashi sun ba shi kuɗi, suna ganin kuɗi na hukuma alhazai, alhali shi agent ɗin nan ya bi wata hanya da waɗannan kuɗaɗen ba su tare, ba su shigo cikin asusun hukumar alhazai ba. Sai an zo irin wannan lokaci sai ga wannan matsala na tashi. Da mutum ya ga an raba jikkuna da uniform an taho ana haya haya, sai ga mutum ya tuwa ce shi ba a bashi jikka ba, ina ka biya? Ya ce local government kaza, a kira jami'i ya ce shi bai gan shi ba, sai ce Alhaji wane yabba, shi kuma Alhaji wane ya ce ya samu, ya ce to ka gani ba ka ciki, ni ban da kai cikin wanda ya kawo ma.
To in dai ba irin wannan matsala gari ka ba, in dai ka biya ta ainihin jami'an yin rijista na hukumar aikin hajji, to ina tabbata ma insha Allahu waɗanda muka raga baɗi ma ko mun samu kujeri sama da haka, to sai mun fara kammalawa da su sannan mu buɗe rijistar sabbin alhazai. Amma ina tabbata ma matuƙar Allah ya rayar da mu zuwa lokacin, za ka tabbatar da haka.
Wani hali mahajjatan mu jirgi na ɗaya, na biyu har na uku ɗin suke a can ƙasar Saudiya?
To wannan sai mu ce alhamdulillah, mun gode ma Allah. Kamar yadda aka sani, mun yi tsari na musamman. Kamar yadda ka sani, jirgi na farko ko da ya tashi babu ɗaya daga cikin jami'anmu. Amma kafin sanin abun na iya faruwa haka ta hanyar yin bizan nan, tunda abu ne wanda ya haɗu da embassy da su ƙasar Saudiya suke yin ta, to dole ne mu ɗauki in za ka yi shiri ka yi na ɗaya, ka yi na biyu. To idan fulan ɗinka na ɗaya bai yi ba, to na biyu sai ya yi. Fulan na ɗaya a haɗa jami'an hukumar alhazai waɗanda za ta sa a cikin jirgi su tahi. Idan ba ta yi ba, muna da 'yan asalin jihar Zamfara da suke karatu a Madina, wanda kuma duk mitin ɗin da muka yi su tura muna, mu tura musu, mu samu bayanai daga, sai mu shirya musu wani allowances na musamman wanda muke tura musu ya zo hannunsu. Kafin jirginmu ya sauka suna cikin airport. Dama su ɗalibai ne, sun zama 'yan ƙasa, sun san ko ina. Don haka za su je su tarbi alhazanmu, sai su je su saukar da su. Jirgi na zuwa na biyu kamar yadda ka gani, sai jami'anmu su bi su. Idan suka bi su, sai su je su yi handing over da su, su ne za su ci gaba da tafiyar da al'amuransu. Kuma yanzu duniyar nan a bayyane take. Kusan tun ran da alhazanmu na farko suka sauka, na biyu kafin a ce jirgi na biyu ya sauka, sun yi bidiyo sun turo ma duniya ta ga irin halin da suke ciki. Gwamnati ta yi tanadi na musamman tare da hukumar alhazai na ciyar da su da ba su masaukai masu kyau da kuma shirya su a tsari domin ta wurin ziyara, yadda duk muka karantar da su a lokacin da muka yi zagayen wayar da kai da yi musu da'awa na su fahimci inda za su je. Sun tarar da abin haka da kansu, ga suna bidiyo suna godiya cewa duk abin da aka faɗa musu to sun gan su a bayyane, babu guda da an rage musu. Alhamdulillah, suna cikin walwala kuma suna cikin jin daɗi. Kuma a jiya ma har kwamitin mu mai kula da sha'anin masaukai sun bar Madina sun ta sama Makka domin karɓar gidajen da idan alhazanmu suka fara tashi daga Madina zuwa Makka, to za su iske masaukansu cikin natsuwa, cikin kwanciyar hankali, za su tarbe su ba tare da Alhaji ya sha wahala ba.
To Alhaji, a akramakallahu, akwai ko kun samu cikin alhazan ku wanda aka dawo da shi gida wanda ba za a je da shi ba, ya la'alla matsalar shekaru ko yanayin kiwon lafiyar shi?
To kawo yanzu ba mu samu wannan rahoto ba, saboda duk abin da ya kamata a tabbatar da an kiyaye na dokokin Najeriya da dokokin ƙasar Saudiya, to mun yi aiki dare da rana a matsayinmu ƙarƙashin shugabanmu shi Alhaji Lawali Abdullahi Dan Majen Ƙaura. Mun yi ƙoƙari mun tabbatar da abin da duk zai ja mu jihar mu ɓatanci ko yin abin da bai kamata ba, mun tabbatar da mun kiyaye shi.
To wani kira za ka yi ga mahajjatan mu waɗanda Saudiya a halin yanzu?
To kiran da zan yi na farko dai, mutum ya sani ya dunkule maƙudan kuɗinsa domin ya tafi ya bauta wa Allah. Kar mutum ya ɗauki cewa a'a ya tafi ne ko a ce mai Alhaji, ko mace ta ce a ce mata hajiya, ko ta dawo ta yi tsara, ma'ana ta sa hauru ta taho ta gudu ita mahajjaciya ce. A'a, shi tahiya aikin hajji wani nau'i ne, wani ginshiƙi ne a cikin addinin Musulunci, wanda kuma duk ba wanda zai samu wannan dama sai wanda Allah ya hore ma. To kuma idan har Allah ya hore maka, to na farko ka san kai ka tafi neman rahama Allah ne, kuma ka tafi da niyyar cewa lalle idan ka yi aiki wanda aka karɓaɓɓe ba ka da sakamako sai aljanna. Don haka kirana ga mahajjatanmu shine su mai da hankali wurin ibada, su cire sha'awoyi da mai da hankali wajen ɗauke-ɗauken hotuna da harkokin social media, su tsaya su yi abin da ya kai su. Ɗan abu ne na lokaci, dama ce Allah ya baka a cikin miliyoyin al'umma, kuma Allah ya zaɓe ka domin ka je ka gudanar da wannan aiki. To wajibi ne ka je ka yi abin da ya kamata, kuma da duniyar da lahirar nan ne wurin da ake neman ta, don wurare ne masu tsarki waɗanda duk wanda ya roƙi Allah a cikinsu, Allah zai karɓi addu'arsa kuma buƙatar za ta biya.
Ƙarƙashin wannan ofishi naka kun gudanar da aikin da'awa da faɗakar da maniyata, kuma an damƙa ma kula da sansani. Ko akwai wani ƙalubale da kuka fuskanta?
To, Ga duk al'amari ba a cewa wato za ka yi shi in dai na ibada ne ba ka haɗu da jarabawa ba. Duk abin da an na ibada, na farko in za ka yi shi ka yi ikhlasi. Na biyu, idan ka tahi duk abin da ka yi karo da shi ka ɗauki cewa wani aiki ne na ibada, kuma me yiwuwa Allah ya jarabce ka da wannan abun ne na ƙalubale a wala Allah domin Allah kankare maka wani zunubi naka kai ma, tunda dukkanmu da mu ma'aikatan da su masu taya duk aikin ibada muke a kansa. So ƙalubalen da muka fuskanta gaskiya ba wani wanda ta hakara karya ba ne. Abinda ma muka fi samu, kasan jihar da sauran jihohin arewa muna fuskantar matsalar tsaro. Za mu shirya misali samina da faɗakarwa da da'awa, mu ce misali irin Maru, Bungudu za su haɗu. To kaga mafi yawa idan kana tunanin samun mutum 100, to sai ka iske ƙarshen ta mutum 60 ko 65, saura ba za su iya hitowa ba. Saboda mi? Saboda matsalar tsaro. A wani na yi fira da wani mahajjaci, na ce me yasa muka je domin a yi bayanai game da sha'anin aikin hajji ba? Sai ce da biyan kujerar da ya yi, da uniform ɗinai, da jikar da an kai dunnan Guso an kai mai. Ya ce domin a yanzu a ƙauyensu in ya san cewa ya biya kujera, to yana koma dare ana iya ɗauke shi. Ya ce wannan shi a dalilin da ya sa bai samu damar yin wannan ba. Ya ce yanzu ma da ka gama hito, alhamdulillah, gwamnati ce ta ɗauki mataki na harkar tsaro, muna da jami'an tsaro, muna da mi, don haka mun ka je da ana kira mun ka hito da daddare har mun ka shigo nan ba abin da shahe mu.
An yi sabon maniyata na ɗaya, na biyu har zuwa na uku. Yanzu maniyata nawa ne aka samu su sannan nawa ne suka rage?
Kawo yanzu kamar yadda ka sani muna da mahajjata 1,303, ma'ana waɗanda aka allocating a jihar Zamfara, da kuma wasu ƙwarori da misali waɗansu manya ake iya musu alfarma. A duk da in kana tunawa, mai daraja gwamna a cikin jawabinsa a ranar da ya ma mahajjata ban kwana ya ce suna iya ƙoƙarinsu ganin cewa hukumar alhazai ta ƙasa ta ƙaro kujeri domin mahajjata na jihar Zamfara a ƙara rage yawan waɗanda ba samu ba. To kamar yadda ka san ya faɗi maganan nan yana nan kanta, kuma insha Allahu muna sa ran da albarka annabi kowane lokaci daga yanzu wannan buƙata ta mai daraja gwamna da ya nema za ta biya. Kuma tuni ya sake tura cewa sai alhazan 2020 su a sake ɗauko su, tunda dai har sun hankura da dukiyarsu shekara 2, to wagga alfarmar da ya nema su za ta shafa, ba magana wani sabon Alhaji, su ne za a taimaka ma. Kawo yanzu kaga idan waɗanda muke da su yanzu ƙasa alhazan da suka rage muna da mutum 122. Kaga mun ɗauke sama da mutum 1,178.
To sauran za su
Kowane lokaci daga yanzu, kamar yadda ka sani, idan aka kawo wannan lokaci ita hukumar Saudiya tsakaninta da embassy sun zauna sun diba, ana yi ana saukar da biza ne kaɗan kaɗan, saɓanin da ana iya tura ta mutum 1000 ta zo lokaci guda. Amma kaga yanzu in aka je ana saukar da ita kaɗan kaɗan, kusan kwana 2 sun ɗan tsaya, amma jiya kuma sun ba mu damar mun sake lodin duk wasu fasfot da a hannunmu, saboda waɗansu ko da aka ba su kujeri in ji gwamnati aka yi musu alfarma babu booklet a ita hukumar da take kula da yin fasfot sai daga baya. Kusan wannan abun shi ya kawo mana tsaiko, kusan da yanzu dukkan mahajjatanmu kusan mun kwashe su. Amma da izinin Allah da zaran biza ta gama sauka kowane lokaci za ku ji mun ba da sanarwa, wanda shi ya sa gashi mai girma Amirul Hajji ya zauna cewa shi ba zai tafi ba sai ya tabbatar da duk wani mahajjaci da an kasa cikin tsarin aikin hajjin wagga shekara tabbas ba za a ba ko kwara guda ba. Don haka shi ya hana shi tafiya, kuma muna miƙa kyakkyawar godiya zuwa gare bisa ga wannan karimci da damuwar da ya nuna mu talakawa. Muna godiya.
To mun gode mai girma.